Baba Suda, Sarkin Labari.
Duka yau duka gobe aka ce shi yake sa baƙin ba'auzini tawaye, to a wannan karan kuma sai gashi ya sa wata basakkwaciyar matar aure ita ma da ba ba'auzinar ba ta tawayen. Saboda zargin duka yau duka goben wanda ta ce mijinta ne mata.
Dukan yau daban na gobe daban, a ko da yaushe yana iya hawata da duka.
To da wuya te wuya fa ta ɗauki matakin kwana da sharɓeɓiyar wuƙa a gefen filanta don shirin ko ta kwana.
Malam, sai da na koma ina kwana da wuƙa gehen gadona. Yanzu da na ji motsin shi cikin gida sai na riƙe wukan nan.
To abin fa ya ƙazanta don ya ma da malmale har an tafi kotu, kuma tun a Sakkwatan ake bugawa ba mafita, yanzu an taho Kano har an ɗauko lauyoyi sun shigo ciki.
Daga shigar da ƙara har zuwa yadda za a yi shari'a har ya kai ƙarshe.
To idan mun je cikin shirin za mu ji ya aka ƙare, a shafukan sada zumunta kuma bayan an yi El Clasico Barcelona ta more Madari da ci 2 babu ko ɗaya, yanzu sai tsokanar junansu suke ta yi. Wai Barcelona ce da cin La Liga a bana, amma kuma Madari ce da kofin Champion har guda 15. To duka dai a shafukan na sada zumuntar wasu sun saka data sun yi kasuwanci sun samu kuɗi.
Gaskiya ni ina amfani da tawa ta neman kuɗi ne.
To su kuma wasu sun saka datar sun bige da kallon bidiyo a TikTok.
Ni abin da yake cinye min data Snapchat da Instagram. Wallahi a sati ina iya sata 8,000 9 haka.
To wai shin wanne ya fi wani wayo a cikinsu ko yin abin da ya dace masana za su yi fashin baƙi, ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo.
Shin kana neman ingantaccen garin tuwo da tsaki mai tsafta, mai ɗanɗano kuma mai gina jiki? To ga mafita. AY Maitama Food Nigeria Limited suna nan tare da kai. A nan ne ake samar da garin tuwo da tsaki mai inganci wanda ya dace da kowane gida da kowane lokaci. Garin tuwo da tsaki AY Maitama Food Nigeria Limited fari ne tas, ga laushi, ga daɗi, ga arha, ga tsafta. Akwai 1 kg, 5 kg, 10 kg, 25 kg da kuma 50 kg, duka masu rahusa rigiji gabji. Idan kana neman garin tuwo da tsaki, AY Maitama Food Nigeria Limited suna nan a Gadama Rinjin Wanzamai, Filoti mai lamba 180. Haka kuma ana samun garin tuwo na AY Maitama a Hamdala Supermarket, shago mai kallon gidan man ɗan Marna, Sharaɗa Phase 3 a jihar Kano, ko Murtala Muhammad Way gidan Gashash, rumfa mai lamba A5 wurin Malam Usaini na Alhaji Nasir Mai Siga, ko Umar Mega na Alhaji Nasir Mai Siga, ko kuma a dukkanin shagunan sayar da kayan abinci na siyan ɗaiɗai ko sari. Ba nan kaɗai AY Maitama Food Nigeria Limited suka tsaya ba, domin kuwa AY Maitama suna yin biredi mai suna AY Maitama Special Bread, mai laushi, mai daɗi kuma mai daɗin ɗanɗano, gashi kuma mai auki. Ana samun biredin AY Maitama Special Bread a Ɗan Maliki daura da gidan man Chalawa. Domin ƙarin bayani ko oda a kirawo 08030589860. AY Maitama Food Nigeria Limited, inganci, tsafta da amincewa.
A ce wai a kasuwancin ma baka da amana, kuna cikin ciniki da kwastomanka kawai sai wani ya zo ya juya harshe da yaren Turanci ya ƙwace maka kwastoma. Wallahi makaranta zan koma.
Wace makarantar ce zaka koma?
A1 English Academy mana, domin su ne aka bani tabbacin kana zuwa babu ɓata lokaci za a ɗora ka akan hanya.
Kai, masha Allah, ni ma dai zan je wannan makaranta domin na ƙara ƙwarewa a harshen Turanci, sai dai ban san ta ina zan fara ba.
Ai AY English Academy suna da ɓangarori daban-daban, kama daga masu koyon Turanci daga tushe da kuma masu son su inganta ko kuma faɗaɗa Turancin nasu.
Domin shiga wannan makaranta muna nan a GGSS Kadawo Mil 9, wato makarantar 'yan mata da ke kusa da kwanar Ungogo, a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 9 na safe, ko kuma ku kira a lambar waya 08060450585 ko 08081100821.
A1 English Academy, makaranta mai inganci da ba da ilimi a zamanance.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, Mande tushen aiki. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da baiwa kowane maniyyacin aikin hajjin shekarar 2026 riyal 200 na Saudiya tare da kayan harami domin tallafa musu kafin tafiyar aikin hajji. Ita kuwa hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasar nan JAMB ta ƙayyade maki 150 a matsayin mafi ƙarancin makin da ɗalibai za su samu domin samun gurbin karatu a jami'o'in ƙasar nan na shekarar karatu ta shekarar 2026. A nan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da cire sharaɗin rubuta jarabawar post UTME ga ɗalibai da ke neman shiga kwalejin ilimi. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Khadija Awwal Ibrahim da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun wata baƙuwar al'ada da take neman samun gurin zama a lokacin biki a je filin wasan ƙwallo maza da mata a warwasa.
Za mu fara da saƙon Ismail ɗan saurayi. Gaskiya wannan ɗabi'a ce mara kyau da 'ya'yan Yahudawa suke yi. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Bari mu gangara ga ra'ayin Abubakar Umar, inda yake cewa wallahi kullum sabbin bidi'o'i ne suke fitowa a harkar aure da koyi da Turawa. Gaskiya wannan ya saɓa wa tarbiyyar mu ta musulunci da ya koya mana da kuma dukkan al'adar Malam Bahaushe, a ra'ayin Fa'iza Lawan Sheshe. Bari mu je ga saƙon Sunusi Sani Dala, inda yake cewa a gaskiya abubuwan da ake fitowa da su a lokacin biki da sunan wayewa ba su dace ba da tarbiyyar mu ta musulunci. Bari mu karkare da saƙon Sabiu ɗan Hajiya, inda yake cewa Baba Suda, tsantsan rashin kishi ne kawai, kuma wannan al'ada ce da ba ta da tushe bare makama.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda yanzu data ta zamar wa mutane mafi yawa tamkar dole, domin dai yadda yanzu abubuwa da dama suka koma akan waya, kuma mafi yawan lokutan mutane wasu ma suke tafiyar da shi akan wayar, to fa sai da datar. Shi yasa wasu ma suke iya hana kansa amma su ba wa datar kusan wuni da kwana ana ta shashafa wayar daga wannan shafin a fita koma wancan. To babban abin dubawar dai shi ne maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa a datar, wasu sun sa sun yi kasuwanci sun samu kuɗi. Amma su kuma wasu sun sa datar sun kuma ɓata lokaci a iska. Babu kuɗin datar kuma ma babu ribar, ga lokaci ya wuce a banza, kaga an yi bawan ba ƙanin karatun ɗan kama, shi ya sa muka tashi jakadiya Aisha Sulaiman ta fara da tambayar maza matasa, ko su ta ina suka fi ƙona tasu datar?
Kinga ina amfani da shi a wajen WhatsApp, Facebook da su TikTok da kuma game da nake bugawa. Ni ba na wani business online, kawai dai ina amfani da shi just for my own use. Kawai kalle kalle, kawai nishaɗantar da kaina.
To su kuma ‘yan mata fa, jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta jiyo mana.
Ni abin da yake cinye min data Snapchat da Instagram. Wala a sati ina iya sata 8,000, 9,000 haka. Kuma data yanzu kamar ta rage albarka dai gaskiya. Gaskiya shiga nan fita can ne haka take ƙariya, sai dai wani sa'in in kamar na ɗan yi tallan turare zaka samu 'yar 500, shi ma sai ka samu mai siya.
To shi kuwa jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo wani da shi kuma duk datar da ya sa kuɗi take zama, kasuwanci kawai yake da abarsa.
Gaskiya ni ina amfani da tawa ta neman kuɗi ne, domin nakan siyi data at least ta 30,000 da wani abin a wata, kuma duk nakan amfani da ita wajen business ɗina. Nakan tallata gidaje, filaye, kangwaye, wanda alhamdulillah through social media mun sayar da abubuwa na billions of nairas, kuma duk ta amfani da data.
To bari dai ku ji yadda su kuma masana tattalin arziki irin su Dr. Murtala Ahmad na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi suke kallon al'amarin.
To fa magana gaskiya, duk waɗannan abubuwan da muke kallo, to su waɗannan mutanen da suka yi shi, wanda ake cewa content creator, suka zo suka ɗaɗɗora a kai, to fa a ƙarshe ba su ake ɗiban kuɗinka da ka ƙona ake biyan su. Saboda haka mu sani me ya kuma mu ɓata lokacin mu wajen waɗannan abubuwan, muna gina wasu ƙasashe, to me zai hana mu tallata kanmu, mu tallata kayayyakin da muke kuma don gina kanmu, don mu kawo kanmu ci gaba? Saboda magana gaskiya, da yawa matasan mu ba sa amfani da data ta inda ya kamata, suna amfani da ta wajen nishaɗi. Nishaɗi ya ɗauki wajen kaso 80 ko 70 na amfani da data.
To wani masani a harkokin datar da intanet ɗin dai ya yi wa jakadiya Khadija Awwal Ibrahim bayanin yadda za a rinka samun kuɗi da datar maimakon ƙonarwar.
Ta hanyar ƙirƙirar abubuwa sababbi wanda mutane suke buƙata, kuma ya zama a gurin da mutane suke saurarar wannan abun ta ɓangaren ji ko gani. Saboda haka wannan ce yake sawa su kuma duk wanda ka ƙirƙiri wani abu wanda zai zama waraka ko kuma wani entertainment da mutane wanda za su ba da lokacin su, to su kuma za su biya kuɗi. Wannan abu da ake kira monetization. Da haka matasan Amurka, yara ƙananu masu shekara 15, 16, 18 suke samun biliyoyin kuɗaɗe.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawarar shin samari maza da matan a ina suka fi ƙona tasu datar.
Kai tsaye bari mu fara karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Real Gali Isa Cedi da ya ce, gaskiya wajen kallace-kallace suke ƙona datar su, yawanci su ba su san yadda za su samu kuɗi ta business online ba. Zamani Alhaji Musa shigo da ra'ayinsa da cewa, Baba Suda, ai sai dai ko voice call da video call, anan suke shan soyayya abun su. Usman Abdulhamid Ibrahim ya ce kalle-kalle kawai suke yi. A saƙon Muhibbat Almustapha ta shigo da ra'ayinta da cewa, gaskiya ni dai kalle-kallen bidiyo nake. Amina Yakubu Muhammad ta ce ai maza su suka fi wannan. Aliyu Samigu gidan Uwalle ya shigo da ra'ayinsa da cewa, ani kaina na fi amfani da data ta wajen yin business, amma ina kallo da ita wani lokacin. Autar ummanta ta ce alhamdulillah, mu dai muna ɓangaren kasuwanci. To mu dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Faiza Lawan Sheshe da ta ce, Baba Suda, ai ba kowa ne yake kasuwanci ba, balantana ya ƙona data, amma hakikanin gaskiya samari da 'yan mata sun fi ƙona datar su ne a TikTok.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kafin shirin ya ɗora, za mu biya ta kasuwa wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla.
Miji baya cika miji yayin karin kumallo sai da burodin Mijin Yawa. A duk lokacin da nake shan shayi, sai na cika bakina da burodin Mijin Yawa. Ga daɗi, ga laushi, ga garɗi, ga araha, ga tsafta, ga girma, ga nauyi, ga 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 Mijin Yawa Bakery. Ohoho, daɗi kan daɗi. Burodi ne da ake rububinsa saboda daɗin da ke da shi yayin da kake taunawa, sai dai ka ji libis a baki. To mai kuke jira? Maciya burodi, ku hanzarta dukkanin shaguna ko wajen masu sayar da shayi domin kuma ku yi habzi da naku burodin na Mijin Yawa daidai da kuɗin ku. Mijin Yawa Bakery, kamfanin muna nan a Sharaɗa Phase 2 Rinji a ƙaramar hukumar Gwale. Ko a sabon reshen mu na Bichi Bypass gidan Kawo daura da Dangote Cement Depot. Ko ku kirawo 08168560233 ko 08034213149 don siyan ɗaiɗai ko sari. Miji baya cika miji sai da burodin Mijin Yawa.
Mijin Yawa birin zaɓin al'umma.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Makarantar koyon harshen Larabci ta manya, wato Alfurkan, da ke masallacin Almuntada a Ɗorayi Ƙarama, ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai magidanta a wannan zangon domin koyar da su rubutu da karatu cikin harshen Larabci. Makarantar ta maza ce zalla, kuma manya magidanta da dattijai waɗanda ba su samu damar koyon Larabci ba a baya ko kuma suke da sha'awar shiga daurar zaurukan karatu domin faɗaɗa iliminsu. Alfurkan na gudanar da karatuttukan ne a masallacin Sheikh Jafar na Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama kan titin Sheikh Jafar Mahmud Adam a ranakun Asabar da Lahadi na kowanne mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar hukumar makarantar akan lambar waya
080954494, wato 08033954494.
Ko 08036006233, ko kuma a leƙa kai tsaye masallacin Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama domin neman ƙarin bayani.
وبالإسلام دينا.
Marabanmu. To a nan kuma duka yau duka gobe aka ce shi yake sa baƙin ba'auzini tawaye, inda a wannan karan kuma sai gashi ya sa wata basakkwaciyar matar aure ita ma da ba ba'auzinar ba te tawaya. Saboda zargin duka yau duka goben wanda ta ce mijinta ne mata. Kuma gashi ba abinci sai dai ita ce take ciyar da kanta har shi ma ta ci da shi.
Ina shiga gidan da wata 3 na fara biyan haya da kaina. Watan nan da ni shiga ni siya kayan abinci. Banda kayan abincin da anka ban gidan babana bayan an ɗaura aure. Ƙarshen wata nace ba na kuɗi, ya dinga kame kame. Sai dai na fahimci bawan Allah nan bai komi. Na haƙura. Da ai albashi sai ce min yana son 5,000. In bashi ATM in ce cire 5,000, sai je cire 10.
To da wuyar fate wuya ta ɗauki matakin kwana da sharɓeɓiyar wuƙa a gefen filanta don shirin ko ta kwana.
Dukan yau daban na gobe daban, malam, sai da na koma ina kwana da wuƙa gehen gadona saboda ban yadda da shi ba. A ko da yaushe yana iya hawata da duka. Yanzu da na ji motsin shi cikin gida sai na riƙe wukan nan, ni ma in samu in defending kaina. Sai da ya ga ina haka ne ya raga min.
To abin fa ya ƙazanta dan har ya ma da malmalai an tafi kotu. Ta ce kawai ya sake ta ta huta, za ta fanshi kanta. Kuma tun a Sakkwatan ake ta bugawa ba mafita, yanzu an taho Kano ya ɗauko lauya, kuma lauyan ya je kotun ta shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba. Ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa ya ce su fa 'yan Sakkwata ne, kuma ga shari'ar can ana yi a Sakkwatan. Don haka ba hurumin yin shari'a iri ɗaya a kotuna daban-daban a lokaci guda. Don haka sai take ganin ai lauyan dama ya shigo ne kawai ya ba shi kariya kar auren ya mutu.
Jiya kuma lahiya lau mun kai court proceedings ɗinmu, alƙali ya saurare mu. Sai yau kawai mun taho an ce a'a, wai mu koma komawa mako. Shin shekara ta 4 ni tambaya ta yanzu da nake ma al'umman musulmai, shin mace ba ta da haƙƙin ta rabu da mugun namiji ne? Ai tun jiya yake wasu kame kame yana son ya ruhe shi. Ni na ta mamaki, nace shi wai ko bai san wanda yake tsaya ma ba ne. Yau idan abubuwa sun mace an ce a koma ma Qur'ani, to lalurar ga ta mace.
To lauyan dai ya ce ya mata uzurin rashin fahimtar doka.
Watan duk wannan wani lokaci duk bana ganin laifin masu shari'a saboda ƙarancin ilimi na ita shari'an kanta. Saboda ita shari'a kowace iri ce akwai tane-tanen da doka ta yi mata, daga shigar da ƙara har zuwa yanda za a yi shari'a har ya kai ƙarshe. To duk wata gaba da ya zamo an riga an saba, kai lauya da kake cikin wannan shari'a, sai lauya ya ja hankalin kotu, don haka kotu kuma sai ta duba ta hanyar hujjoji sai ta yi hukunci ko wani ƙwarƙwaren hukunci.
To yanzu dai kotun ta ce a koma can garin su Sakkwatan ai shari'ar, don haka ƙalubalen ku maza da ma matan gaba ɗaya. Mun tafi shafukan sada zumunta, inda bayan an yi El Clasico Barcelona ta more Madari da cibi babu ko ɗaya, sai kuma suke ta faman tsokanar junansu a shafukan na sada zumuntar. Wai Barcelona ce da cin La Liga a bana, amma kuma su Madari su ne da kofuna na Champion har guda 15.
Husna Suleiman Ɗanladi, ya abin yake?
Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar lashe kofin La Liga bayan da kuma ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 2-0 a wasan El Clasico, wanda hakan ya ƙara tabbatar da ita a matsayin zakarar La Ligar, inda al'umma ke cewa ga nasarar cin wasa ga kuma nasarar ɗaukar kofi. Gaskiya mu magoya bayan Barcelona muna cikin alkhairi dumu-dumu. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke yau dama Madrid da suka fara faɗa a junansu ai dole su ga babu kyau. Sai kuma wasu da ke cewar duk da sun ɗauka ai har yanzu su ne a ƙasan mu, ba wai mu ne a ƙasan su ba. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To madalla Husna, kuma yanzu za mu karɓi saƙo na musamman.
ACF tana kiran mu 'yan arewa domin martabar arewa, mu haɗa kai mu so junanmu ba faɗa ba.
Kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa na dattawan Arewa ACF ya yi Allah wadai da kakkausar murya dangane da wani furici na rashin kan gado da rashin mafaɗi, wanda kuma ya saɓa wa tsarin mulkin ƙungiyar da wasu haɗumammun tsirarin 'yan ƙungiyar suka yi na cewa sun dakatar da shugaban kwamitin Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse daga matsayinsa. Zarge-zargen da suka yi wa Alhaji Bashir Dalhatu a haramtaccen taron da suka yi na ranar 6 ga wannan wata na Mayu ba su da tushe bare makama, sharri ne kawai tsagwaransa. Alhaji Bashir Dalhatu dattijo ne mai mutunci da riƙon amana. Kwamitin amintattun ya ce ya kamata jama'a su san cewa kwamitin zartarwa na ƙungiyar ta ACF ba shi da hurumin ya ba da kowace irin sanarwa a kan shugabancin kwamitin amintattu, kuma ba shi da iko na naɗawa ko dakatar da wani wakilin kwamitin balle shugaban kwamitin. Tsarin mulkin ƙungiyar bai ba su wannan dama da iko ba. Wannan ɗanyen aiki da waɗannan 'yan tsirare suka aikata rashin ɗa'a ne da ƙoƙarin cin dunduniya da rusa ƙungiyar. Kwamitin na amintattu ya ce abin takaici ne ganin yadda shugaban kwamitin zartarwar wato ƙungiyar Mike Mamman Usman San ya ƙyale yana gani yana ji tsohon sakataren kwamitin zartarwar ƙungiyar Murtala Aliyu, wanda wa'adin aikinsa ya ƙare tun ranar 10 ga watan Maris wato March na wannan shekaran, yake aikata aika-aika. Saboda haka duk wani aiki da mataki da Murtala ya gudanar a matsayin sakataren kwamitin zartarwa na ƙungiyar bayan lokacin da wa'adin aikinsa ya ƙare ya zama huhun ma'ahu wato shirme. Kwamitin amintattun ya ce a halin yanzu ana binciken tsohon sakataren Murtala Aliyu akan irin abubuwan da ya aikata a lokacin da yake riƙe da mukaminsa na sakataren kwamitin zartarwa na ƙungiyar. Kwamitin amintattun ya ce tuni ya ba da umarni a binciki dalilai da suka jawo aikata wannan aiki na cin amana da ƙasƙantarwa da zubar da mutunci da ɓata kyakkyawan sunan ƙungiyar da zubar da kima da martaba da darajar da take da su a idon duniya. Muna tabbatarwa duniya cewa babu wata ɓaraka a ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa wato ACF, face yunƙurin son zuciya na Murtala Aliyu da 'yan kanzaginsa a ƙoƙarin maida haram halak. Kwamitin amintattun ya ce ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ɗaya ce tilo kuma tana nan zaune daram da gindinta. Hakanan kwamitin yana tabbatarwa da mutanen Arewa da ma duniya cewa bayan shekaru 25 da ta shafe tana gudanar da ayyukan alkhairi masu amfani ga mutanen Arewa, babu wani shaidanci ko shaƙiyanci da zai kawar da ita daga kan wannan mataki, illa ƙara himma da ƙwazo don cimma manufofin alkhairi da ta sanya a gaba don amfanin mutanen Arewa. Kwamitin na amintattu yana kira ga jama'a, musamman mutanen Arewa, da su yi watsi da duk wata jita-jita da ƙarerai da waɗannan masu son mayar da hannun agogo baya suke yaɗawa. Sannan tana tabbatarwa da jama'a cewa kuɗaɗen da aka tara daga gudunmawar da manya da ƙananan 'yan Arewa maza da mata suka bayar suna na aje a banki na daban da na ma'ajiyar bankin ƙungiyar ta ACF, ko kwabo bai salwanta ba bare ya ciwon kai, face ƙari da ake samu. An naɗa mutanen kirki ƙwararru daga cikin manya 'yan ƙungiyar ta ACF domin su gudanar da ayyukan ci gaba daban-daban da ƙungiyar ta tanadar da waɗannan kuɗaɗe don amfanin Arewa da mutanenta. Kwamitin na amintattu ya ƙara jaddada goyon baya da amincewarsa ga shugaban kwamitin Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse.
Nan ba da daɗewa ba, in ji ƙungiyar, kwamitin zai samar da matakan magance rashin ɗa'a da tabbatar da lumana da ƙarin haɗin kai a ƙungiyar. Waɗanda suka sahale aka ba da wannan sanarwa su ne: Ambasada Hassan Adamu CON, wakilin Adamawa, General Sanata Muhammad Magoro OFR FSS Galadiman Zuru, General AB Mamman FSS PSC MNI, Alhaji Mahmud Yayale Ahmad CFR Ajiyar Katagum, IGP Retired MD Abubakar CFR, HE Abdullahi Adamu CON, HE Alhaji Sule Lamido CON, HE Sanata Kabiru Gaya CON, HE Alhaji Ibrahim Shekarau CON, HE Alhaji Muktar Ariyaro CON, HE Alhaji Saminu Turaki CON, HE Alhaji Umar Makura CON, HE Alhaji Sa'adu Birnin Kudu CON, General Tukur Buratai CFR, Alhaji Ibrahim Isa Bio CON, Alhaji Lai Muhammad CON, ABM Monday Morgan MFR, Ak Ibrahim Bunu CON, Chief Joe Kyari Gadazama SAN, Ambassador Bagudu Has, Barista Solomon Dalung, Ambassador Ahmad Babajidda CON, Alhaji Kashim Ibrahim Imam CFR, Alhaji Adamu Maina Waziri CON, Mr. Baminas Yilkes, Alhaji Babasule Bisalla, Sarkin Shanun Zazzan Suleja, Professor Kamal Bello, Alhaji Musa Liman Kwande, Bardan Lafiya, Alhaji Baba Abubakar, Ambassador Ibrahim Maisule Turakin Bade, Hajiya Halima Alfa, PhD, Alhaji Gidada Muktar, Alhaji Sule Yahaya Hamma, MFR, Hajiya Aisha Ismail, MON, Hajiya Madina Dauda na Dabo, Hajiya Mairo M. Mudi, Dr. Talatu Nasir, Alhaji Mai Sudan M. Bello, Sanata Abubakar H. Gray, MNI, Air Commodore Retired Atiku Umar, Ambassador Abubakar Ahmed Rufa'i, CFR, Sardaunan Katsina, Injiniya Suleiman Adamu, FNSC, Galadiman Kazaure, Alhaji Nasiru Dano, OFR, Sardaunan Dutse, Dr. Yarima Lawal Ngama, Ambassador Balasani MNI, Hajiya Salamatu Suleiman, LLD HC Abuja, Alhaji Dahiru Muhammad, Injiniya Abubakar G. Umar, FNSC HE, Hajiya Aisha Ɗanƙane MNI, Hajiya Maimuna Y. Abubakar, General L. Usman Kuka Sheka, FNIPR, Kanal Aliyu Abdu, Chief Anthony NZ Sani, Muhammad Ibrahim D. Biyu, Muhammad Alhaji Yakubu, CGI Retired Muhammad Baban Dede MFR, Alhaji Lawal Kankiya, Alhaji Ibrahim Ismail OFR, Dr. Gwani Umar Faruk, Hajiya Rabi Saulawa, Dr. Muhammad Gali, Professor Aisha Madawaki, Hajiya Salamatu Abdullah Architect Aminu Kane, Emeritus, Professor Munzali Jibrin, Malam Bukar Zarma FNGE. Waɗannan su ne waɗanda suka sahale aka bada wannan sanarwa, jigajigai kuma manyan Arewa. Gaba dai gaba dai ACF, gaba dai gaba dai Arewa, gaba dai gaba dai Najeriya. Allah ja jaran ACF, Allah ja da ran 'yan Arewa da Arewa, Allah ya yi mana gamo da katar, Allah ya ja da ran Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da rufin asiri. Allah raba mu da dana sani. A huta lafiya.
ACF tana kiran mu 'yan arewa domin martabar arewa. Mu haɗa kai mu so junanmu ba faɗa ba.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.